Zo mu ta musu, mu ta rikici akan abin da kamar yadda ake faɗa bai taka kara ya karya ba. Mu ta rikici, mu ta rigima, mu ta cece kuce akan abu wanda bai kai kama ba. Shi yasa muke gani ya kamata mu yi ma juna nasiha, mu san cewa fa muna da shugabanni, kuma muna da attajirai, kuma muna da malamai. In a cikin halin nan da muke ciki a yanzu ya zama wulaƙanta shugabanninmu za mu yi, to in ka gama zagin su kuma ka zama maraye, kai kanka ka caka wa kanka wuƙa. In masu arzikinmu ma ba mu taimaka musu suka aikin alheri ba, ka caka wa kanka wuƙa. In malaman mu kuka zazzage su, ka aibanta su, kun cuci kanku, domin masu hankali a cikin ku kun aibanta su, to me ya rage al'umma? Ba abin da ya rage, sai dai kawai a yi yanda ake so da ita. Yana da sauƙi shugaba ko attajiri ko malami, yana da sauƙi ka jefa shubuha game da shi, yana da sauƙi. Amma hanyar samun shugabanci, duk wanda ya zama shugaba a cikinku, ku tambaye shi hanyar da ya samu har ya zama shugaba. Duk wanda ya zama attajiri mai arziki, ku tambaye shi yanda ya zama attajirin nan. Haka malami wanda aka ba shi shaida aka ce gashi nan ga ijaza, malami ne, ku tambaye shi hanyar da ya bi ya zama wannan malami. Amma kai haka kawai domin dai rashin basira, kuma zagi, kowa ya iya zagi, kowa ya iya zagi. Zagi ba san koya ba, amma ilimi fa, business ka zama tajiri fa, mulki fa. To shi za mu bari sufaha, rawafida, ruwaibida min al'ulama, min nas su zama sun karkatar da al'umma daga abin da yake shafin damunta. Yanzu dai wannan al'umma an nufe ta da sharri tun daga waje, kuma duka abin da aka nufe mu da shi shine wannan shari'ar musuluncin nan da muke karatu a yanzu ɗin nan, ana so a soke ta, a barta. Saboda haka za a ɓillo da uzuri da yawa wanda zai kawo su shigo ƙasar nan, su karkatar da mu daga shari'ar musulunci, kuma su haɗa mu faɗa. A nan gwamnan Zamfara, Alhaji His Excellency Shinkafi, a nan wurin muna kulle karatu, ya ce ya gane rikicin da yake faruwa a Zamfara ana buga kan mutane ne daga waƴansu wurare. Duk mai hankali ya gane rikicin nan ƙulla shi aka yi. Mu da Allah ya ba mu taimako, muka ce ba mu son jita-jita, ba mu son ƙarerake na cikin intanet. Kamar yadda likita asibiti yake, ka zo ka ce mishi ina jin kaza, ina jin kaza, ina jin kaza, ina tsammani typhoid ne, ka gaya mishi. Likita zai tattara bayananka ya ajiye typhoid ɗinka a gefe, sai ya yi bincike ya ga typhoid ne. Ba abin da ka ce mishi ba. Likitan bincike yake yi, shi yasa ce kawo jini, kawo fitsari, kawo bayan gida, je ka ɗauki x-ray, je ka yi ultrasound. Duk me likita yake ƙoƙarin yi, yana ƙoƙarin ya gane me yake damunka, domin yana da muhimmanci Kafin ya baka maganin ciwon ka sai ya san menene ke damunka. Ya za a yi kai maganin abu baka san me ke damu ba? Sannan kuma komai yana da nashi magani. Komai yana da nashi magani. In an gane ciwon da ke damun ka, sai kuma a wurin ba da magani, kai mara lafiya ka ce ga wanda nake so, ga wanda ban so, ga wanda nake so, ga wanda ban so, ba warkewa kake son yi ba. Likita ne zai ce maka ga maganin, ga maganin. Mu dan yanke wani shakka da kuɗin na ɗalibai muka tashi muka shiga daji, muka ce bari mu yi ido da ido da mutane nan da ke kama mutane suna garkuwa da su, suna karɓar kuɗi. Mu yi ido da ido da su, mu tambaye su me yasa, tare da bindigoginsu. Sannan kuma mu kira su cewa su zo a zauna a bar wannan ta'addanci. Suka ce sun yadda za su zo, za su tattaro kacallolinsu, zo za su haɗu, kuma su zo su haɗu, kuma su jira mu, kuma mu zo, kuma su amaye abin da ke damun su, ga abin da za a yi maslahar shi. Mu da muka yi wannan, mu zo mu gaya ma jama'a ga abin da zake mun ka gane daga cikin wannan al'amarin, sa ce a'a, wanda yana zaune cikin gidan shi ya kasa fita, ba zai iya fita ba, wai in yi magana, wai kuma shi magana ta shi ne gaskiya, shine mai gaskiya. Mu ce muku ga hanyar da ake fita, ku ce a'a, maganan wani wanda bai yi ba shi ke yake abun nan, dan dai kawai hayaniya da kuma kamar da nace rashin basira. Al'ummar nan ba ta da basira. Abin da muka gane, kamar abin da ya faru wannan satin ne a ƙasar Numan, ƙabilu biyu ke faɗa ko dukansu wani addini gare su, sun kashe juna ko su kashe ba? Nan ba za a ce ana kashe Kirista ba, domin Kirista ne kashe Kirista ko? Amma inda zai faru a Plateau ko a Benue ko Southern Kaduna, za a ce ga musulmi can na mai kashe Kirista, a zuwa nuna maka ga wayanda suka ciwo, amma ba za a duba ɓangaren musulmin da aka kashe ba. Za a nuna maka ɓangaren musulmin da aka kashe ba, ko ana kashe su. In ya faru a Zamfara kuma, tsakanin makiyaya ne da manoma. Suwaye askarawan manoma? Su ne 'yan sa kai. Su aka ba su makamai, ku shiga ku yi maganin makiyaya. Tun makiyaya na musamman makamai ba, su ma suka ɗauki makami, su kuma su yi maganin 'yan sa kai. A kai wa rugarsu yaƙi, su kuma su kai ma ƙauye yaƙi. A kama wannan a kasuwa a yanka, su ma su rama. Na ji ƙasar Zuru, na haɗu da marigayi sarkin Zuru, Major General Sani Sami, kuma ya tara majalisar shi cewa in an gama Fulatani a cikin mota za a saukar da shi a yanka. Sarkin ya ce mun eh, ya faru haka, amma ya yaƙi abu an bari. Kuma ya ce shi bai da matsalan ƙabilanci, shi kan shi matan shi ma Fulani ne, saboda haka zai ce ya kyamaci al'umma. Wai shin a cikin Najeriya nan akwai wanda zai ɗauka Kur'ani ya ɗaga sama ya rantse da Allah cewa mutanen da ke dajin nan ba a zaluntar su? Akwai wanda zai wannan rantsuwa?
Shi yasa suka ɗauki makami. Saboda haka da muka je muka ce musu, to ku bari za a yi muku magani, suka ce to gashi. Sun yadda. Nan take na ce musu zan je in ga shugaban ƙasa game da wannan matsalar. Shugaban ƙasan da ba mu iya gani ba kenan. Sai dai kashe su, sai jirage jefa musu bom. Nan Tudun Biri, mutane na maulidi, da yara da ƙanana da manya, wurin yaƙin 'yan ta'adda aka jefa bom a garin, ya kashe wajen mutum 100. Wannan jefa bom da aka yi a Tudun Biri, da ruga ce ta wayannan makiyaya, ba wanda zai yi magana. Amma kuma al'umma za ta ji haka. Kasan ta ina? In kai kuma suka kai su ma hari, wata rana suka kashe mutane 100. To muna zaune muna karatun nan, muna da hankali, sai mu zauna mu naɗa hannu mu jira wani ne zai kawo muna maganin wannan abu? Wannan babban kuskure ne. Shi sa muka shiga muka ce to bari mu je mu duba. Communal clash ne, communal, al'umma biyu ne ke yaƙi. Sannan manya-manyan soja an yi conference, sun fito sun faɗa ƙararra duniya, in al'umma biyu ke faɗa fa, mu iyakanmu 25% za mu iya tsayar da faɗan nan. Soja sun faɗa 25%. Kai, yau federal government colleges wajen 40 da wani abu duk kulle suke, tun daga Sokoto, Nijar, haka je Adamawa, duk kulle suke. Duk wayannan kana son ka ce mun duka sojojin Najeriya da 'yan sanda za su iya tsare su? To al'ummar da kowane jiha akwai su, kuma kowane jiha za su iya tada rigima, kai kana nan cikin gidanka, wai ka ce a'a, wai sai dai a murƙushe su da ƙarfi. Masu murƙushe wannan suka ce ba za mu iya ba, ku je ku yi sulhu da su. A'a, na ɗaya, ɗanka bai soja, ɗanka bai ɗan sanda, ɗanka ba 'ya'yan ku ake kashewa ba. Kana so a ji a kashe 'ya'yan wayansu? Ina mamaki irin dakikancin da Allah ya mana cikin wannan ƙasa. An samu mafita, su ce a'a. Abin da ke faruwa Zamfara, da muka shiga nan Jaji, maki masu suka ce za su sallamar da makamansu, su ba ma ne masu ne suka ce ku zo zan sallamar da makamai. Mutanen Zamfara suka ji gwamna ya sa a kira mu, don Allah ka zo a taya su, a yi masu ma wayannan magana, kuma a ƙarfafa su a yi zaman lafiya. Domin laifin gwamna, shi jinin mutane ke hannun shi, a ni hukuncin yana hannun Allah, amma hukuncin shi ne. Muka shiga muka haɗu da su, su kowa ya amayo abin da yake faɗuwa. Me laifi? Yanzu gwamnan Katsina ya fito, shi ma ya ce in dai abin da zai kawo ba za a zubar da jinin ɗan adam ba, shi yana bayan shi. Ko ba haka ce ba? To shine shugabanci. Amma ba za ka iya abu ba kuma sai dai saboda haka duk mutumin da ke daji dan ƙabilanci zai je ƙauye ya kashe mutane, hukuncin shi daidai yake. Duk mutumin da ke gari an ce mishi wannan yaƙin ƙabilanci ne, ka ce a'a, ka a yi sulhu, sai dai an kashe su, ba ku da bambanci a gaban Allah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqatil wa maqtul fi nar. Aka ce wa ma balul maqtul, ya shi wanda aka kashe fa? Yace shi ma harisun ala an yaqtala sahibahu, yana so shi ma kashe me.
An ce muku musulmai na yaƙi, ka ce ba musulmai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sulhu Hudaybiyya da waye yi? Mushrikai. Me laifin mushrikai nan? Sun tsare masallacin Allah, sun sa gumaka. Kuma Allah ya gaya mana wal fitnatu ashaddu min al qatl. Wannan fitinan rashin sanin Allah da rashin bambanta shirki da addini ya fi tsanani akan kisa. Abinda mushrikan Quraysh suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi tsanani akan duk abin da 'yan daji suke yi, ya fi tsanani, domin wannan na dukiya ne, wannan kisa ne. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Amma duk da haka manzon Allah sai da ya mai da su, ya yi sulhu. Da mutane sun karkato sun ce a yi sulhu, sun karkato sun ce suka ce haka a yi sulhu da su, wai ba su da amana. Kai kana da amana? Saboda haka a yanzu dai mafi yawan mutanen gari sun yadda a yi sulhu, kuma gwamnati ta karkato tana so a yi sulhu. Kuma akwai wani abu da shugaban ƙasa ya yi magana wannan Talatar nan da ta wuce a rediyo a cikin mitin na ministoci, ya ce duk inda aka keɓe don kiwo, grazing reserve duka, ya ce a dawo da shi a yi inda za ka girki shanu. Wannan ba zai raba faɗa ba? To kun ji wannan labari? Ba ku ji ba? An ɗauki hanyar gyara. Kuma insha Allah in kun lura abubuwan nan sun rage, ko ba suna ragewa ba? To amma duk da haka wa'yansu sai dai fitina, sai dai fitina, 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 fitina. Ƙabilanci ya shiga. Allah shirya da mu, Allah ya nuna mana mafita. Saboda haka masu kiran ayi yaƙin nan su ji tsoron Allah. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidul iqab. Wallahi baka ka nemi yaƙi, baka san da yaƙi yake ba. Sannan kuma a tura 'ya'yan wasu su mutu, su mutu dan kai. Sannan an baka me kake mama musuluncin da ma za a je a mutu dan kai? Allah shirya da mu.